Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi London ne domin ya samu hutu bayan kammala aikin da aka ɗora masa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tun bayan murabus ɗinsa daga kujerar shugabancin APC na kasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shirya barin Najeriya zuwa birnin London na ƙasar Ingila. Wannan yasa aka fara yada jita-jitar cewa Ganduje ya tafi jinya ne a asibiti, saboda ya ambaci rashin lafiya a matsayin dalilin da yasa ya yi murabus. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya tabbatarwa Daily Trust cewa Ganduje ya aje shugabancin APC ne saboda kula da lafiyarsa, amma abin bai yi tsanani ba. Muhammad Garba, wadda Ganduje ya naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikatansa a lokacin da yake jagorantar APC, ya ce tsohon gwamnan ya tafi London ne domin hutu. Ya ce bayan kammala ayyukan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora masa, Ganduje ya ga dacewa da ya je duba lafiyarsa kuma ya huta a birnin London. Ganduje ya bar Najeriya zuwa Ingila kwana 5 bayan murabus ɗinsa daga matsayin shugaban APC na ƙasa. Kuma idan ka tuna, ɗaya daga ciki dalilin da ya bayar shine batun lafiyarsa, sai dai ba wata matsala bane mai tsanani, yana buƙatar hutu bayan irin hidima da aiki tukuru da ya yi wajen nasarar jam'iyyar da ci gaban ƙasa, in ji shi. Ya kare mai gidansa kan rashin ganinsa a wurin tarbar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Kano. Ya tabbatar da cewa Ganduje baya Najeriya a lokacin, amma ya yi ƙoƙarin dawowa, duk da hakan ya citura. Yana birnin London lokacin da ɗan tata ya rasu, baya gida ballantana ya samu damar zuwa tarbar shugaban ƙasa lokacin da ya dawo ziyarar ta'aziyar. Hakan kuma lokacin da mutane suka fara surutu, na fito na bayyana abin da ya sa ba a Ganduje ba. Wasu na yaɗa cewa yana kwance yana jinya ko an hana shi zuwa kusa da shugaban ƙasa, duk ba haka bane. Ganduje ya tafi London ne domin wani al'amari na kashin kansa wadda aka tsara tun kafin lokacin, in ji Muhammad Garba. To ma sauraro, kan kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.